Samun farin ciki da kwanciyar hankali da nusuwa da samun kyakkyawan ƙarshe wasu abubuwa ne wanda mutum ya madda hankalinsa na koyarwa manzana sallallahu alaihi wasallam shi same shi, kuma mutum ya zuba da su kuma ba zai gushe ba. Allah ya sai na da dukiyan da ya cika nan zuwa sama, a cikin bakin ciki yake kullum. Shi bakin ciki nemansa ake, sayansa ake yi. In za ka zauna duniya haka zuba ci da sha da haihuwa da ci marmarin, to kai kuma da bakin ciki kenan. Saboda farin ciki sha'anin aljanna ne, farin ciki halin aljanna ne, to Allah baya sake shi haka. Ta gan bature ya kikiro wasanni domin isamu farin ciki, kuma Allah hana su. Sai ga ai bola a jana kakaci duk kullum shi an kira an kikiro abin da za a samu farin ciki, Allah ba zai ba su ba. Farin ciki wani ni'ima ce babba. Shi saddin ni'ima da kake ciki, shane wasu ba shi da farin ciki. Duk ni'ima da kake cikin ba farin ciki, an zaba ce, bala'i ce, musiba ce. Kuma duniya farin ciki ba yawa. Shi sa mawaki ce wa kulla shay idza ma tamma nuksanu hiya umuruka ma shahatta duwaru man sarrahu zamanu sa'atu azman. In ka samu farin ciki dan kankanin, to bakin ciki zai cika duniya. Mutum zai iya tuna farin cikinsa ya kai awa da yana farin ciki, zai iya tuna shi? Shi baina baina. To akwai kalmomi da azkar da wasu abubuwa shi zai sa mutum baka cikin bala'i bakin ciki. Ko baka da komai, shi ga Allah ya baka nutsuwa da kwanci hankali da kusanci da Ubangiji. Ba yanda za a yi ka samu nutsuwa da kwanci hankali shi kana kusanci da Allah. Shi sa bature ya rasa yadda zai yi. An kikiro kwayan ya zai zama su bala'i, an kikiro rawa, an kikiro bol, an kikiro wasanni, an kikiro duk sharri, mace ta aure mace, namiji aure namiji, duk abin da za a yi Allah ya hana su ba su farin cikinsu. Ba zai yi ba, ba zai yi ba, saboda kaya ne na cikin aljanna. Bala'i kan same mu a duniya, jarabawa ne. To yayin da wannan bala'in ka da shi wurin Allah, to sha lai faranta maka, sha lai kwanta maka hankali. Shi bala'i kuma ya same ka farko ne, in baka nusu ba ka faɗa kalmomin banza da rashin sakewa ga Allah, to shi ka asara da tabewa. Sa ladabi ne da ake koya mana. Shi sa waɗannan malaman Allah ya ji kansu, malaman da suka tara suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tsara mana rayuwarmu ne kamar muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa ba wanda ya tabe da asara kamar 'yan shi'a, bas da makiya. Shi sahabban da suka fansa da rayuwarsu da iyayensu da dukiyarsu akan shanin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka tara ma waɗannan da muke karanta muke samun su. Dan shi kuma bashi da makiya kamar waɗannan, ma ba dalili kai. Yace babu.